Ke, daga ya wane gari kike?
Zaria.
Dama daga Zaria kike? Nan nan Zaria ai ba nisa. Ba damuwa, ki gama cin abincin sai ki a baki kuɗin mota sai ki tafi ko?
Ma'aruf, ya za mu kaɗa yarinya kuma a ce a yau za a sallame ta? A bari ta watsake mu ga jikinta tukunna. Idan ya so sai a sallame ta.
To amma dai daga nan zuwa Zaria dai tafiyar da bata wuce ta awa ɗaya ba. Ha ba da Allah, naira nawa ne zai kai ta Zaria? Ba sai kai ta ba.
Ma'aruf.
Ke faruwa ne nake ta jin hayaniya tun daga ƙofa?
Wallahi kana ji, a hanyata ta zuwa gida ne wani tsautsayi ya faru na kaɗe wannan baiwar Allah. To kuma yanzu mun kawo ta, to sai Ma'aruf yake ta cewa wai ta gama abin da take a maida ta gida. Mu kuma gashi mun kaɗe ta, ai ya kamata mu bari mu ga yanayin jikin nata sai mu sallame ta.
Ya, ke kuma daga ina kike?
Ni mahaifina ya rasu tun ina yarinya. Mahaifiyata kuma ta samu haihuwa. A gurin kishiyar mahaifiyata na tashi. Tun da nake ban taɓa cin abinci na ƙoshi kamar yau.
To yanzu in kika ci abinci wanda kika rage sai ki sa a leda sai ki tafi da shi ko? Sai ki je can ki ci.
A'a, duk ku tsaya. Duk ba haka za a yi ba. Wannan yarinyar ku bari hankalinta ya dawo ta samu natsuwa. Idan ta warware, to daga nan sai mu san me za mu yi a kanta. Kai kuma Ma'aruf, ka yi haƙuri. Ƙyale ta, ai in ka ga shi ɗan adam in yana cikin wani hali taimaka masa ake yi. Ba wai kawai a cika shi ɗan nan ba, ka gane.
Gaskiya ne. Ba damuwa ya.
Ke kin samu abokin hira wacce za ta riƙa taya ɗan aikace aikace, ko ba haka ba?
Haka ne, kafin nan ta warware in ya so sai mu ga yadda za a yi ko?
Ba dai a son yadda da mutum kai tsaye.
Allah ya kyauta.
A dai yi haƙuri. A bar ta ta ɗan murmure sai ta wannan.
Ba damuwa.
Ni zan shiga ciki. Sai kun shigo.
To ba damuwa dai. Yanzu ta gama ci ka ba ta kuɗin motan ta tafi ko?
A'a dai bata dai zuwa gobe dai haka in ta ɗan murmure dai sai ta wuce.
A yanzun kawai ta wuce.
Zagon ƙasa ne yake faruwa, dan na saka kai cikin ɗimuwa. Na biye wa halin zuciya mai sona ta shiga.
Wannan kicin ma ba na zamani ba ne. Amma ka san ko kicin ɗin baƙi a gidanmu ya fi wannan kyau ko?
Ai ke fushi nake yi ma da ke. Yau kwanan ki 4 da shigowa gidan nan amma sai kika yi mun magana. Mene miki?
Ni kake ma tambaya me yasa? Kai ka manta da alƙawarinmu ne?
Zagon ƙasa ne, zagon ƙasa ne.
To ni yanzu abin da kake shirin yi min ka kyauta kenan. Jibi fi kicin ɗin da ka sa aka kawo mu. To ni yanzu ma ta ina zan fara girki ni da ba abin da na iya?
Maryam, dan Allah ki haƙuri. Na san za ki girki yau ne, shi yasa na ce mata ban da lafiya ba zan samu daman fita ba. Dan Allah dan Annabi yan taimakawa zaki ki dan girka iya abin da zaki iya girkawa. Zuwa gobe na miki alƙawarin zan fita, zan je in siyo littafin da ake yin girki. In yaso sai ki dinga kallo kina yin duk abin da ya kamata, kin ji?
Ma'aruf kenan. Allah ya shirye ka.
Daga ni sai ke sai ɗan ƙanin.
Dakata mana malam. Abin mai haka da kai ba. Bibi da kai wani abu zai shiga tsakanin ba. Idan ma za ka karya alƙawari, ai ba sai dai a kicin ba malam. Sai ka bari in na je cikin ɗaki sai ka bi ni.
To shikenan, na ji ba damuwa. Yanzu ƙarfe nawa kike so in zo?
Idan na bar nan gurin kana shigowa nan ka ga bana nan za ka iya bi na.
Bari dai in sauri in wuce saboda Sadiya ta kusa dawowa.
Zagon ƙasa ne, zagon ƙasa ne.
Na baki lafiya.